A matakin farko, idan kana online ɗin nan kaga cewa baka making income, akwai hanyar da zaka iya kawo kanka wani sauki, wato hanyar koyon wani skill wanda zaka iya making income da wannan skill din. Na tabbatar mafi yawa nan online din za ku ji ana maganar ka koyi wani skill wanda zaka iya making income da shi, wani high income skill kamar irin like video editing, kamar irin copywriting, kamar irin abubuwa da dama, su graphic design da zaka iya misali making income da su. Yana da kyau ka sani a matakin farko, kada ka yi focusing akan koyan high income skill. Ka koyi wani skill wanda skill din is in demand, kamar misali mutane suna buƙatar wannan abun sosai. Kawai ka tsaya ka duba ka ga like industry din da kake, kamar bangaren abubuwan da kake so a ce kana yi, menene wani abu da mutane za su iya biyan kuɗi a musu. Once ka tsaya ka fahimci wannan abun, misali kai kokari kai providing services akan wannan abu. Idan ka fahimci cewa misali abun wannan, misali like video editing ne, mutane da dama suna son a musu editing video nasu, saboda na farko za su yi saving time, na biyu kuma wanda zai musu editing video din ta yiwu zai fi su iya editing video din. So kaga misali za su kamar jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya ne. Kai kuma misali kana da expertise ko kuma ka koyi wannan video editing din, nan ne za ka yi filling wannan space din ka samu kai making income. Ka sani cewa idan ka ce za ka yi focusing akan wai su investing kuɗinka a cikin crypto, like all these abubuwa da za ka saka kuɗi like forex da sauransu a matakin farko, kuma kai baka making kuɗi online, so kusan in dai kai ba investor ba ne, like zan ce you are wasting your time. Saboda na farko dai baka da irin manyan kuɗin da zaka iya investing a cikin waɗannan project ɗin na abubuwan da suka shafi like trading in order ka ga cewa kayi making wani kuɗi wanda za a ce gashi genuine kuɗi ne masu kauri, masu kima. To a matakin farko kawai ka sani za ka yi trading time ɗinka ka samu income kenan. Wannan ba komai bane a lokacin farko da kake farawa. Ka yi trading time ɗinka in order ka yi making income, daga baya za ka samu leverage insha Allah akan wannan abin da kake yi. Kawai ka samu wani abu da za ka iya providing ka yi wa mutane in order ka samu exchange of currency a nan ɓangaren, shine abu mai sauƙi da za ka iya fara yi domin making income online. So idan kana da wani abu da kake so a ce ka koya online ɗin nan ko kuma kake koyon shi, mai magana da ku a comment section. Kawai ka gaya mun graphic design ne, video editing ne, trading ne, ko menene, kawai mai magana da ku a comment section ka gaya mun wannan abin kenan.